Yasa Muhammad bin Sirin, idan ka ce ka yi mafarkin annabi, sai ce to ka zo in tambaye ka, yaya ka gan shi? Idan ka zo da wani kwatance yadda ba haka annabi yake ba, sai ce ba annabi ka gani ba. Saboda annabi ba zai canza ba, ba zai kuma rikida a sifan wani ba, domin shi wani ya kasa ko a mafarki annabi ya fito a sifansa. Saboda haka idan ka yi mafarkin annabi, a mafarkin sai ka ga limamin juma'an ku, ba annabi ka gani ba, domin limamin juma'an ku ya kasa annabi ya fito a sifansa. Jama'a kun fahimta? Allah ya ji kan Professor Zubairu Abubakar Madaki. Ya ce idan ka yi mafarki ka ga wani baki dogo mai furfura da saje, ya ce guruntum ka gani. Ba annabi ka gani. Jama'a mun fahimta? Saboda haka idan mutum ya ce ya yi mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to sai ya fito a yarda sifofin manzon Allah yake: tafiyarsa, girman jikinsa, yanayin cin abincinsa, kwanciyansa, dariyansa, murmushinsa, kalan jikinsa, tsayin gashinsa, furfurarsa, komai yana rubuta a cikin littafi. Mu inda za mu yi kiliya da manzon Allah, wallahi da mu gane shi. Jama'a kun fahimta? To inda nake so na kai ku, wallahi duk duniya wani ɗa ya kasa annabi ya rikida wai a sifarsa, ya fito a sifarsa. To annabi da bai fito a sifar su Abubakar da Umar bai fito a raƙumi? Malam, idan ka yi mafarki ka ga raƙumi, raƙumi ka gani, amma ba manzon Allah ka gani ba. Amma yan uwa kuna fahimta? Da wannan malamai suka ce duk wanda ya ce ya yi mafarkin ya ga annabi kuma ya saba masifofin da ya tabbata na annabi sallallahu alaihi wasallam, ba annabi ya gani ba, domin annabi ba zai rikide ya fito a babanka ba, annabi ba zai rikide ya fito a malaminka ba, zai fito maka ne a siffarsa, domin siffarsa ita ce mafi kamala. Duk wata sifa da annabi zai bayyana a cikinta, to sifar ci baya ne ga manzon Allah. Amma mu ne muke kwaikwayo, mu yi ƙoƙari mu siffanta da waɗansu sifofinsa don mu ƙara daraja, amma ba shi ya fito maka a Alaramma ba.
Allahu Akbar.
In wa kuna fahimta? To idan kun gane wannan gaban, yanzu annabin da bai bayyana a sifar limamin ku ba, ya zo bayyana ma wani a mafarki ya fito mishi a babban raƙumi. Yanzu don Allah Muhammadawa waɗanda kuke da kishin annabi, kawai ka kalli raƙumi, a ce in ka yi mafarkin kaga katon raƙumi, annabi Muhammadu ka gani. Don Allah in ba jin haushin malam Lawan ba, wannan bai kamata ya baka haushi ba? Yanzu wannan bai kamata ya tunzura ka ba? Tsakani da Allah yan uwa, idan har kishinka na annabin kishi ne na gaskiya, ba kuma tsana ce ka sa wa malam Lawan akan maganarsa ba, yanzu wadda ya ce in ka yi mafarki ka ga katon raƙumi annabi Muhammadu ka gani, don Allah wannan bai taɓa ka ba? Bai taɓa maka zuciya ba? Yanzu wannan bai kamata ka yi zanga-zanga a kansa ba? Yanzu wannan bai kamata ku yi rubutu ku kai gidan gwamnati ba? Yanzu wannan bai kamata ku ɗauki mataki a kansa ba?
Wallahi.
To inda za ka gane abun son zuciya ne da ɓangaranci. Amma in dai ɓacin annabi ne wadda ya faɗi wannan, kuma doktor bari ka ji. Kaga yadda muka yi maganan hankaka, duka dabbobin nan za mu zo mu bi su ɗaya bayan ɗaya da suka siffanta annabi shi. Kaga shi raƙumi, Allah ya kore mana shi. Wal kaila wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina.
Allahu Akbar.
Wa tahmilu asqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Inna rabbaka la ra'ufur rahim, inna rabbakum la ra'ufur rahim. Allah ya halatta mana mu ci mu yi kaza, to amma mu koma wajen daraja. Idan har akwai wani dabban da yake da daraja wadda zai bayyana a matsayin annabi, ba raƙumi ba.
Allahu Akbar.
Kuna fahimta? In har akwai wani dabba da in ka gan shi a mafarki annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka gani, wallahi ba raƙumi ba ne. Shi fa raƙumi inda ake tara su a ajiye su, ko sallah abun annabi ya hana.
Allahu Akbar.
Kana fahimta masu girma?
Allahu Akbar.
Inda ake ajiye raƙuma wajen ka je ka yi sallah, annabi ya tabbata a cikin hadisi. Annabi ya ce fasallu fi marabibil kana, ba laifi ku yi sallah a wajen zaman awaki da tumaki. Sai ce wala tusallu fi a'banil ibil, kar ku kuskura ku yi sallah a inda ake ajiye raƙuma, fa innaha khuliqat min ash-shayatin, don an halicci raƙuma ne daga shedanu. Yanzu in annabi zai bayyana sai ya bayyana a raƙumi?
Na Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ba ilimi.
Magana ta Allah, ka kalli raƙumi, ka kalli sifar raƙumi, ya kamata ya fito a manzon Allah? Annabi ya ce kowane tozo na raƙumi da ka gani akwai shedani. Ya kamata annabi in zai fito a sifa a mafarki na wani dabba ya fito a raƙumi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tusallu fi mabarikil ibil, kar ku kuskura ku je ku yi sallah a inda raƙuma suke zama, fa innaha min ash-shayatin, don daga shedanu suke. Yanzu in akwai abin da za a kamanta annabi da shi, ya kamata a kamanta shi da raƙumi? Yanzu don Allah, don Allah wadda kuke maganan nan, don Allah waɗannan kalmomi na siffanta annabi da raƙumi, don Allah bai taɓa ku ba? Don Allah ce ma annabi hankaka bai taɓa ku ba? Yanzu don Allah abin da Malam Lawan Triumph ya faɗa shine ya taɓa ku? Yanzu shine zai sa ku ɗauki makamai? Yanzu a taɓa annabin akwai ɗan gata a wajen ku? Amma don Allah kuna fahimta ƴan uwa?
Allah.
Idan baka zarka ta kyankyashe ‘ya'yanta, kai kanka in ka ɗaga ido ka ga hankaka a sama ba za ka bar wajen ba. Yanzu don Allah ya kamata a siffanta annabin rama da hankaka? Amma yanzu wannan bai taɓa muku rai ba sai na Malam Lawan Triumph. Yanzu cewa da Alkarmawi ya ce idan ka ga katon raƙumi to annabi ka gani, don Allah bai taɓa ku ba? Yanzu ‘ya'yan tumaki da Malam Lawan ya faɗa shi ne taɓa ku?
Kuri.
Mu je gaba. Waɗannan jama'a da suka yi taron dangi akan wannan matsalar, kowa ku ɗauke shi, za ku ga laifin da Malam Lawan ya mishi.